Mata Abu Darda'i, bayan Abu Darda'i ya rasu, Ummu Darda'il Kubra da Sugura. To an ce Sugura ce da mijinta ya rasu ta gama ta kaba, sai masu neman aure suka ji labarin mutuniya arziki ce, suka fito za su aure ta. Sai ta ce ita gaskiya ba za ta yi aure ba, saboda mijinta ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mace za ta tashi ne da mijinta na ƙarshe. Ma'ana duk matar da ta yi aure bayan mijinta, ta auri wani mijin bayan mijinta, to sun rabu da wannan mijin kenan har abada. Ko sun shiga aljanna ba za ta tashi a matsayin matarsa ba, domin ba ita ce matarsa ta ƙarshe ba, shine mijinta na ƙarshe ba, ta riga ta zama matar wani a bayan mijinta. So da haka wannan mijin na ƙarshe shi za ta aura in sun shiga aljanna, cikin matekunsu za a saka ta. Shi wannan ta riga ta yi aure a bayansa, da yakan zuba matarsa ba ce. To shi yasa sai ta tsaya ta ce ita ba za ta yi aure ba. Mu'awiya da kansa yana sarkin musulmi ya turo mata cewa yana so zai aure ta, ta ce a'a, gaskiya ni ina so in tashi da Abu Dardai wafa'an bihi, na ji daɗin zama da Abu Dardai a duniya, kuma ina fata in sake tashi da Abu Dardai a lahira, da haka ba zan yi aure ba. Sai ce to ki shagala da ibada, ki shagala da ayyukan kirki, domin kar ki je shedan ya ɗauke miki kuma hankali. To saboda haka ana yaban mace idan ta daɗe ba ta yi aure ba a bayan mijinta, ana ga kamar ta yi wafa'i, ta yi halasci, ta kuma nuna jimamin mai tsawo ne, bai fita daga ranta da wuri ba.